Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan gagarumin ibada na watan azumin Ramadana da muke ciki. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, kuma Allah Ubangiji ya sa muna cikin wannan, Allah ya sa muna cikin wa'anda Allah yake ‘yantawa a wannan wata na Ramadana mai albarka, amin. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawo muku a wannan tasha mai albarka ta Zumuncin Mu TV. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma, wato na rana na 6 ga azumin watan Ramadana da muke ciki, wanda shehin malamin nan namu, wato a Sheikh Dr. Nasiru Abubakar Goron Dutse Kano yake gabatarwa a wannan shekara ta 2024. Insha Allahu a yanzu za mu sada kuma ga malam don ci gaba da wannan tafsiri mai albarka, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da Sheikh zai karantar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, amin. Ai sauraro da kallo lafiya.
Wallazina sa'au fi ayatina, Allah ya ce wanda duk suka yi ɗawainiya wajen suka yi ijtihadi fi ibdali ayatina, wajen ɓata ayoyinmu, mu'ajizina, suna ƙoƙarin su gajiyar, to su gajiyar da wa, su gajiyar da mabiya annabi kan kasu bi annabi, su ta ƙoƙarin yadda za a yi wai kada a fahimci me ma annabi yake cewa, su ta ɗawainiya akan wannan. Wannan kenan. Ko ko mu'ajizina, masu gajiyar da shi kiran annabawan, su ƙoƙarin yadda shi annabin kansa kiran da zai yi sai sun daɗe shi, sai sun buɗar da kiran nasa. Ko ko mu'ajizina suke ganin, suke zaton za su iya gajiyar da Allah. Duk wannan mu'ajizi za su ɗauka. Ma'ana gajiyar da Allah cewa sun yi yadda suka yi kuma ba yadda za a yi da su. Ai kaga sun kamar sun gajiyar kenan ko? Za su tserewa azabar Allah. Wato su yanda suke so a duniya, su wulaƙanta muminai, su wulaƙanta addini, su wulaƙanta annabin Allah, kuma su ga ba abin da za a yi da su. Allah ya ce waɗannan suna ganin za su gajiyar da mu, suna ganin za su tsere mana. Allah ya ce lahum azabul jahim. Waɗannan lalle ula'ika ashabul jahim. Waɗannan lalle su ne ƴan wutar jahima. Akwai yanda za mu yi da su. Muna nan mun tanadi jahima, ita ce wutarsu. To wannan kafirai ake magana. Amma akwai lalle wani nau'i na aiki wanda mumini in bai hatara ba sai ya gan shi shi ma kamar haka. Sabo na Allah da bayi suke yi, su masu saɓan kansu kashi biyu ne. Akwai mai saɓan Allah kuma yana jin ba daɗi, yana takura, amma saboda shaiɗan ya fi ƙarfinsa, zuciyarsa ta fi ƙarfinsa, sai ya yi saɓan. To shi ma dai wannan sunansa saɓo, kuma in bai tuba ba Allah zai iya kama shi. To akwai kuma wanda ya fi wannan. Shi sanda yake saɓan ba damuwa ya ba, da kamar da gadara ma yake saɓan, ya san ba kyau ɗin, ya san Allah yake saɓawa, ko musulmin ne kuma yana yi da gadara, ba nadama ba komai. Ka san akwai waɗannan. To ka kuma waɗannan ai sun fi waɗancan lalacewa ko? To Allah ya ce wanda suke ganin kamar ba yanda za mu yi da su, suna saɓa mana amma su ga mu'ajizi na kamar sun gajiyar da mu, sun yi yau sun kwana lafiya, gobe arziki ma ya shigo, jibi ka ci mutuncin bayin Allah, ka kace-kace da addinin Allah, amma ka ga kuma ka ƙulla wani abu ya yiwu. To ba gujewa Allah kai ba, akwai abin da yake tattara da kai a gaba. Rami kake ƙara zurfa, haƙan mai ci gaba kake ta yi na haƙan mai rijiya, ƙasa kake yi. Allah ya kiyashe mu. To.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى
Mm.
ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله
Mm. Mm.
To, wannan aya da malam ya ja aya ce mai wahala fassara, kuma aya ce da manya-manyan malamai wasu sun fassara ta, amma da fassarar da wasu kuma suke ganin waɗannan da suka yi wannan fassara sun faɗi, ba su fassara ta fassara da ta dace da ita ba. Amma za mu bi ta da tafsiri guda biyun duka, ko kuma guda uku ma. Mu bi ta a tafsirin farko, shine tafsirin da shi mai tafsiri ya tafi a kai. Za mu fassara ta da wannan tafsirin, sannan mu biyo ta da ɗaya tafsirin, sannan kuma mu sake ɗora wani a kai da Allah. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Ya annabin Allah, ba mu aiko kafin kai ba, ba mu aiko wani manzo ba ko wani annabi ba kafin kai. Wani manzo ko wani annabi. A nan mai tafsiri ya ce manzo shine nabiyun umira bit tabligi, annabin da aka umarce shi. Don aka ce me bambancin annabi da manzo, tunda akwai annabin da ba manzo ba, akwai kuma duk manzo dai annabi ne, amma ba duk annabi ne manzo ba. To me bambancin annabi da ba manzo ba? Shi a nan mai tafsiri, wanda haka da yawa ma wasu malaman tafsiri suka tafi, ko wasu malamai, cewa bambancin annabi kaɗai da annabi manzo shine shi annabi manzo ana aiko shi kuma a yi masa izinin an aiko shi ga mutane gaba ɗaya, isar da sako ga jama'a, ga al'umma, shine annabi manzo. Annabi wanda ba manzo ba shine annabin da an aiko shi amma ba a yi masa izinin isar da sako ga al'umma ba. To wannan haka wasu ka tafi, amma in aka tafi a haka akan wannan maganar, to za ta ci karo kuma da wannan ayar. Ita wannan fasara da na yanzu, wadda ita ce shi ba mai tafsirin yake kai, to za ta ci karo da wannan ayar. Dan Allah ce yayi ba mu aiko annabi ba ko manzo, to muka aiko shi zuwa gawa, ai dole an aiko shi kenan, shi ma annabin ashe an aiko shi. Sai aka yi ba mu aiko manzo ba ko kuma ba mu aiko annabi ba, to shi annabi din shi a sannan shi ma ba ma'aikin ba ne, an aiko shi to zuwa gawa. Kaga ko zuwa gawa aka aiko shi ma ya zama dai manzon wannan abun, to shi ma manzon ne kenan. To shi yasa sai waɗansu suke cewa abin da za a dai fassara annabi da manzo shine, shi manzo shine wanda yake da shari'a mustaƙilliya tasa wadda ya zo da ita sabuwa. Shi ko annabi shine wanda ya amfani da shari'ar wani annabi ba tasa ba. Ka gani? Shi bai karɓi sabuwar shari'a ba, ya yi amfani da shari'a wadda ya zo ya samu, kamar annabawan Banu Isra'ila. Wajen annabi 70 aka aiko wa Banu Isra'ila, amma dukkaninsu da Attaura suka yi ta Annabi Musa. To kaga sun zama annabawa ne kenan, ba manzanni ba, domin ba su da shari'a sabuwa. Amma manzanni su ne kamar shi Annabi Musa, kamar Annabi Isa, kamar Annabi Muhammadu, shari'ar tasu ce. An gane? To wannan shi ne. To in an ka ce haka sai a hango wata magana a ce to kamar Annabi Adamu da Annabi Nuhu da ake magana fa. An ce Annabi Nuhu shine farkon manzanni, haka ake ta faɗa. To shi Annabi Adamu da ya zo shi bai ce komai ba, shi kuma annabi ne kaɗai kenan. An gane? To kaga in kuma an dubu a wannan tafsirin na ƙarshen nan da na faɗa yanzu, an ce annabi sai wanda ya amfani da shari'a wanda yake ta waninsa. To shi Annabi Adamu da shari'a waye amfani? Shi ne farkon manzanni, shi ne farkon annabawan kuma yi. An gane? To da haka sai a ce Annabi Adamu kar a takaita cewa kawai annabi ne, annabi ne shi ma manzo ne. To in aka ce annabi ne shi ma manzo ne, to me yasa ake cewa kuma Annabi Nuhu shine farkon manzanni bayan Annabi Adamu ya riga shi shi kuma? Sai a ce Annabi Adamu da ya zo an aiko shi wurin ‘ya'yansa da zuri'arsa, amma duk mumine ne dama, ba masu bautar gunki duka. To farkon manzannin da aka aiko wa masu bautar gunki shine Annabi Nuhu. An gane? To kaga abin da sai ya rarrabu, sai a gane shi a haka. To Allah ya ce dai wa ma arsalna qabla min qablika min rasulin wala nabi'in, ba mu aiko kafin kai ba ya Rasulullahi daga wani annabi ko kuma manzo, illa idza tamanna, sai ya kasance idan yana karatu shi annabi din da aka aiko ko manzan, Alqa shaytanu fi umniyati, sai shaiɗan ya jefa wani abu wanda ba na ƙur'anin ba. Idan manzon yana karatu na ƙur'ani na wahayi, sai shaiɗan ya jeho wani abin da shi ba ƙur'anin ba a bakin manzon kenan a wannan maganar, fi umniyatihi, a cikin karatun da manzon yake yi. To a nan ne kamar yadda mai tafsiri za mu karanta abin da ya kawo dalilin da ya sa aka faɗi wannan, cewa idan manzo yana karatu to sai shi annabawan baya ma kafin kai, kamar Allah yana lallashin annabi Muhammadu ne, wai irin wannan ta faru gare shi, yana cikin karatu sai shaidan ya jeho wasu kalmomi, sai annabi wai ya karanta wannan kalmomin a cikin karatun alkur'ani a cikin wahayi. To da ya karanta sai kuma abin ya dame shi. To shine Allah ya saukar da aya yake cewa ai kafin kai ma ba wani annabi ko manzo da muka turo sai in yana karatu shi ma shaidan ya jefa waɗansu kalmomi a cikin karatunsa. Kaga kamar a lallashi annabi kai ya damu kenan. To sai aka ce to wane kalmomi ne shaidan ɗin ya jefa a cikin maganganu ko karatun da annabi yake yi? To shine sai mai tafsiri ya kawo cewa abin da ya faru dalilin saukar wannan, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul najmi a wani mazauni na Ƙuraishawa, suna tare gaba ɗaya da muminai da Ƙuraishawa mushrikai. Sai annabi ya karanta afaraitumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra. To daidai nan sai shaidan ya jeho wasu kalmomi, shine kalmomin tilkal garani qulula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Wai sai aka ji annabi ya karanta wannan suratul Najm ce, wato afara'aytumul lata wal Uzza, yake ce Allah yake ce ku bani labari da ku masu bautar lata da Uzza, da ita lata din da Uzza, wa manata salisatal ukhra, da manata shi gunkin naku na cikon na uku. To yana faɗa haka, wai kuma sai shaidan ya jeho bayan wannan, wai sai annabi aka ji ya ce tilkal garani qulula, ai wa'annan da aka ambata waɗannan gunkunan kaji manya-manyan masu sadarwa masu kusantarwa zuwa ga Allah, shine garaniku. Domin garaniku tsuntsaye ne manya-manya masu tashi sama sosai. To wasu sai suke kwatanta gunkunansu da irin wannan wajen tashi da irin ibadarsu da kaiwa Allah ibadarsu. To wai sai annabi ya ce tilkal garani qulula, wannan su ne manya-manyan masu kusantarwa manya maɗaukaka, wa inna shafa'atahunna laturtaja, kuma cetonsu ma abun buƙata ne. To wai da aka faɗi haka gaba ɗaya sai mushrikai da musulmai sai suka yi sujada, saboda su mushrikai abin ya faranta musu, annabi ya yabi gunkunansu kenan. An gane? To wannan shine fa yansakhullahu. Mai tafsiri ya ce sai Ubangiji ayyubu dilu, sai Allah ya gusar da mayul shaytanu, abin da shaydan ɗin nan ya jefa a cikin karatun annabi, daga baya sai Allah ya gusar da shi. Summa yuhkimullahu ayati, sannan sai Allah ya tabbatar da ayoyinsa wanda su ne na Qur'anin, wanda ba na Qur'anin ba kuma aka shafe su ko aka mantar da su. Wallahu alimun, haƙiƙa Ubangiji masani ne da abin da shaidan, kamar bi ilqa'i shaytani ma zukira, da abin da shaidan din ya jefa kamar yadda kuka ji an ambata. Hakimun, kuma Ubangiji mai hikima ne a wurin bawa shaidan din ma dama ya aikata haka. Ya ga dama ne haka Allah ya bawa shaidan wannan tamkinin. To kun ji yanda tafsiri na farko yake, kuma shine wanda yake hannunmu na muhalli. To tafsiri na biyu yana kama da wannan amma sun bambanta. Kamar da suke da shi shine wurin cewa dalilin saukar ayar, su ma wannan masu tafsirin na biyu sun dogara da cewa lallai hakan ta faru, abin da muka karanta na wancan hadisin da aka na kissar da muka ji. To su ma sun yarda cewa akwai kissar, kuma a kanta suka ɗora tafsirin nasu. Su kuma suka ce ai abin da ake nufi wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ya annabin Allah ba mu aiko kafin kai daga manzo ko annabi ba, illa iza tamanna, sai ya kasance idan zai yi karatu alƙa shaytanu, sai shaiɗan ya jefa me rugun tsimi, ya jefa ruɗami ga zuciyar masu jin karatun annabin.
A cikin tsatsakin karatun annabin, annabi na karatun Qur'ani wahayi daidai, amma shaidan na jiyar da su wani abu daban ba abin da annabin ke karantawa ba. To shine wancan maganar da suka ji kamar annabi ya faɗa kenan, shaidan ne ya jefa musu a cikin zukatansu da wasu wasunsu. Kaga alƙa shaitanu, shaidan ya jefa abin, dama an shafa mafa'ulin, ya jefa abin da ya jefa fi umniyati a cikin tsatsakin karatun da annabin yake yi. Fa yansakhullahu ma yulqi shaytanu, sai Allah ya share abin da shaidan ya jefa cikin zuciyar wasu daga cikin waɗanda Allah ya nufa za su yi imani. Sai su ga cewa a kai wannan ba hakan yake ba. Ai da yawa wasu sun yi imani, sun mai hukimullahu ayati, sannan sai Allah ya tabbatar da ayoyi tabbatattu na Ƙur'ani su fahimce su cewa ba waɗancan ba ne, babu waɗancan cikin Ƙur'ani, annabi bai ambata su ba. Kun ji wannan tafsirin na biyu? To kaga a nan duka an yi daidai, illa inda suke daidai wajen jefawar shaidan. Shin shaidan annabi ya jefa wa wannan kalmomin ya faɗa? Shine tafsirin farko. A'a, shaidan ya jefa din, amma da ya jefa wa ya jefawa? Masu ji. Su kuma masu ji su ma mushrikai din su ne suka ji abin da suka ji. To kun ji wannan tafsiri na biyu? To kafin mu tafi tafsiri na uku, ya kamata shi ita wannan kissar da wannan hadisin, to mu kalli yaya malaman hadisi suka kalli ita kissar da ita shi hadisin. To gaskiya a gurguje malaman hadisi da yawa ba su inganta wannan kissar ba, ba su inganta wannan hadisin ba. Ibn Kasir Hafiz a cikin tafsirinsa yana cewa hanyoyin da duk wannan hadisin ya zo, wannan na kissar, gaba ɗayansu mursalai ne, ba wanda ta sadu, babu. Ibn Kasir. Imamul Baihaqi kuwa ya ce ai ba zancen ba ta samu, mazajen cikinsu ma kowanne mai aibi ne, ko mata sadin. Imamul Baihaqi an duba abin da ya faɗa kenan. Shi kuwa wannan mai sira ɗin nan, Muhammadu bin Ishaqa, ma'abucin sira, sai ya ce ai gaba ɗaya ma wannan zindiƙai ne da wato Isra'iliyanci ne, an same su ne a littattafan tarihi kawai waɗanda aka sa na ƙarya, maganan ma ƙarya ce. Shi ku Alƙali Iyad a cikin Ashafa caye kawai ya ishe ka in baka misali, duk wani wanda ake izina da shi malamin hadisi ne ingantacce bai sa wannan a hadisinsa ba. Ba wani ɗaya daga cikin littattafan hadisi wanda aka yadda ingantacce ne da wannan kisa take ciki. An gane? To a ƙaddara kisa ta ma inganta, a ce a bisa tasalimi cewa kissar ta inganta, to ba za a yi aiki da ita ba. Me yasa? Saboda ta ci karo da nasi na Alƙur'ani. Ita ahadi ce, Ƙur'ani kuma mutawatiri ne. To ta ci karo, ta yi musadama haka. Ma'anar ƙissar ta ci karo da ayoyin Ƙur'ani. Waɗanne ne? Mun sani Allah yana cewa akan shaiɗan, innahu laysa lahu sultanun alal ladzina amanu. Shaiɗan bai da dama kowace iri ga wanda suke muminai, ya sa su wani abu ko ya hana su wani abu ko ya shiga musu da wani abu. In dai mumini mai tantagariyar imani, shaiɗan bai da dama a kansa. Allah ne yake faɗa. To bare annabawa, bare shugaban annabawa, yaya? Inna ma sultanuhu alal ladzina yatawallawnahu. Dama da shaiɗan yake da ita akan wanda ya jibinci shaiɗan din ne. Wane mutum a nan? Annabi ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga in aka yi haka kamar da karo kenan, tunda samun damar har shaiɗan ya shigar da wani abu a bakin annabi, ai ya samu damar, an samu sultani ai. To gashi kuma ce inna ma sultanuhu, an taƙaita sultanin nasa ba akan irin mumini ba ma, balle annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji ɗaya? Sannan Allah yana cewa ma yantiqu anil hawa, Annabin nan na da kuke ji, da abin da ya furta ba hawa a ciki, ba abin da yake na san rai. To idan ko wannan ya inganta ya furtu, san rai ya wuce a yaba gunki? Ai kaga bai furtu ba. Sai ya ce kuma in huwa illa wahayi, duk kasaru ne, ba abin da za ku ji a cikin bakin manzon Allah sai wahayi wanda ake masa. To shi ma wannan abin da aka jin daga bakin nasa wahayin ne? Shaidani ne, shaidan ne. Kaga wannan ya akwai karo babba. To ayoyi da yawa sun ci karo da wannan ayar. Sannan zai zama cewa an sakar da wani abu na shakka kenan a cikin wahayi, har in shaidan yana da dama ya shigar da wani abu a cikin wahayi na Allah, to wani abu zai shiga na shakka. Sannan kwata-kwata in an karanta ita wannan jamin da aka kawo waɗannan kalmomin da aka faɗa, idan ka duba gaba ɗaya ba su yi daidai ba a tsarin, ba su shiga ba. A faraitumul lata wal Uzza, haka Allah ya ce, ku bani labari ku masu bautar lata da Uzza, ita lata da Uzza da wa manata salisatal ukhra, da ita manata ita gunkin na uku. To sai aka ce tilkal garani qulqula wa inna shafa'atahunna laturtaja. To idan wannan yayi daidai da ɓangaren nan inda za a sa su, to amma gaba fa alakumuz zakaru wa lahul unsa. Ai rarauka ake wa gunkuna, me ya jawo kuma yabo ya shigo tsakani? Ai Allah ne yake cewa waɗannan gunkunan gaba ɗaya da kuka faɗa, kun jingina wa Allah ‘ya'ya mata, ku ku ɗauki mazaje? Wannan ba abin zalunci kuke ba? To duk kuma sai a ce yabo kuma ya shigo ciki? Bai daidai ba a ayar, babu insijami a ciki. An gane wannan? Sannan yanzu kai da wannan kissar ta tabbata ya shiga cikin kunnen mushrikai cewa lallai annabi ya faɗi haka, idan suka rubuta wannan bai ishe su mariƙa ba cewa annabin naku da ya ma yana yaban gunkunan namu, yau kuma za a zo a ce ba za a, ai ya isa mariƙa. Amma da ɗaya tak daga kafiri ɗaya tak ba a samu wanda ya riko wannan ba ya faɗa wannan, ba a samu ba. Har yau ba wani wanda kafirin da aka samu cewa ai ya ambata, an rawaito ya ambata cewa annabi ya yi wannan. To manta suka yi? An gane? To waɗannan abubuwan sun sa zai zama gaskiya ya zama cewa kissa tana da abin kallo. Ko da gashi kamar yadda na faɗa, manyan-manyan bijiman malamai wasu sun tafi aka yi fato. Ai gashi ma mai tafsirin ma shi ma ai bijimi ne yana kai. Ibn Hajar shi ma kamar yana kai, domin a cikin Fathul Bari ya kawo cewa kissan nan gaskiya kan a ɗaiɗaikunta bata inganta ba, amma yawan hanyoyin da ta zo da shi a iya ganin abin yana da asali, haka ya faɗa. To amma an ya sharar da wajen su Imamun Nawawi da yawa. To da haka wannan shine abin da aka fassara. To amma yanzu in za mu fassara ayar ba tare da kallon kwata, inda waɗannan tafsirin da muka bi duk an kalli kissar ai. To in za a fassara ayar kwata kwata ka kaddara ba kissa, kawai littafin Allah ne kake karantawa fa, ba wani dalilin kissa da ta faru, ya za a fassara shi? To za a iya fassara shi a haka ma, cewa wa ma arsalna min rasulin wala nabi'in, ba mu aiko daga manzo ko annabi ba, illa iza tamanna, sai dai sai ya zama idan iza tamanna. To duk gaba ɗaya a wancan tafsirin tamanna ya tafi akan iza qara'a, kuma lalle larabawa suna zuwa da kalmar tamanna akan qara'a, an samu haka. To amma in za a fassara ayar da abin da ya fi zuwa a alƙur'ani ma akan ma'anar tamanna, ba da ƙara'a za a fassara ta ba. Tamanni buri kenan ko? Gashi nan a cikin alƙur'ani da ya zo daban-daban daban duk cewa amlalin sani ma tamanna tamanna. Yanzu ɗan adam yana ganin yana da duk abin da ya buri haka za a yi masa? Ai tamanna kenan, buri a nan ya zo. Can kuma da ake maganar cewa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna kitaba illa amani, jam'i ne na wannan din. Haka tamanna yana zuwa a matsayin buri. To a bar shi a haka tunda ya zo a alqur'ani akan nan ma buri ne mana. Haka ashe kenan a nan ya kamata mu san meye ma'ana tamanna. Ɗaya kenan. To menene abin da shi manzon yake tamannin? Tunda aka ce illa iza tamanna, shi manzon ko annabi me yake tamanni, sannan me shaidan ne yake jefawa? To wannan shine kadai abin da yake buƙata zai iya rabe mana da Tafsirin da wannan. Na farko tamanna mun gane ba idza qara'a ba ne. Idan annabi ya tamanni, kowane annabi sai ya zama yana da tamanni. To yana da me kenan? Buri. To me tamanni a kalmar larabci? Me yake ɗauka? Tamanni burin abin da wahala ya yiwu ko ba zai yiwu ba ma. Shine tamanni. Ka ce kana burin ina ma ka dawo yaro ƙarami, yaya? Amma dai bai hana ka faɗa ba, kaga kayi buri. To shi tamanni burin abin da ko yana da wahala a cikin 100 rabi ne yake yiwuwa ba ɗaya ba a cikin tamanni. To shi ne tamanni. To lallai Allah yake cewa ba mu aiko manzo ko annabi ba sai ya zama idan ya yi buri. To me yasa aka kira abin nufinsa da buri? Saboda abin da yake nufin kamar ba zai yiwu ba. Shi annabi, me burin annabi? Dukkan kowa ya zama musulmi, ya zama mumini. Kowane annabi in ya zo, tun da risala da aka aiko shi ya sauko da ita shine ya kowa ya kaɗaita Allah. To so zai kowa ya karɓa wannan kaɗaita Allah da. To idan wannan manzan ya zo, iza tamanna, idan yake burin abin da yake buri, to alƙa shaytanu fi umniyati. To shi yana da tamanni, shaiɗan shi ma yana da nasa tamannin. Yana da buri ko annabi ko? To shaiɗan shi ma yana da buri. Kar mu manta a baya Allah ya ce wallahi sai na halaka da su gaba ɗaya. Ba shine burinsa ba kenan? Illa ibadaka minhum mukhlasin. To annabi na da buri, shaiɗan na da buri. To idan annabi yana yin wannan burin, to shi kuma shaiɗan illa alƙar shaiɗanu, sai shaiɗan ya jefa, sai aka share abin da zai jefa. Da ba a faɗe shi ba. Me yake jefawa? Hajizi, tsari tsakanin tamannin manzo ya cika da kuma shi nasa tamannin sai ya cika. Sau haka sai ya sa wasu wasi a zukatan mutane, ya jefa rudani a cikin zukatan mutane, ya jefa duk abin da zai jefa a cikin abin da annabi yake buri don kai ya cika. Fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytanu. To yanzu idan da burin shaiɗan Allah ya bar shi bai shafe shi ba, da kowa sai ya zama kafiri kenan. To a'a, wanda Allah ya so, irin su Umar, irin su manyan waɗanda suka adawa da musulunci suka dawo kuma su ne jigajigan manyan shugabanni a musulunci, yansakhu Allahu ma yulqi shaytanu. Sai Allah ya shafe abin da shaiɗan yake jefawa wannan wanda Allah zai shirya din, summa yuhkimullahu ayati. Sannan ya tabbatar da hasken ayoyinsa a zukatansu, ba hazzin shaiɗan, ya kore hazzin shaiɗan din, ya tabbatar da ainihin imani a zuciyarsu. Wallahu alimun, Allah masani ne da wanda yake zaɓa ya imani, ya watsi da ainihin harkar shaiɗan. Hakimun, gwani ne wurin aikinsa. To kaga wannan ai shi ne duka, kuma an gama sai mu ce Allahu alamu. Mu je.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Allah yana yin haka ne ya ba ma shaiɗan ɗin damar ya jefa abubuwa a cikin tunani da abubuwa na zukatan kafirai don ya zama cewa fitnatan lillazina fi qulubihim, don ya zama jarraba ga waɗanda su a cikin zukatansu akwai rashin lafiya, maradun, akwai rashin lafiya a zukatansu. Wato shi shaiɗan ɗin ma ka gane fa baya samun damar shiga zuciya lafiyayya sai zuciya mara lafiya. An gane? Tunda ya ji alam ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina wa fi qulubihim maradun. Sai jarraba ta shaiɗan na abin da yake jefawa ba ta kasantuwa sai zukatan da akwai rashin lafiya, akwai shakka. Shakka rashin lafiya ce ta zuci, munafunci rashin lafiya ce ta zuci. To da munafiki da mai shakkar addini ko shakkar Allah a cikin samuwarsa ko a cikin siffofinsa, to idan shaiɗan ya zo nan yake samun wurin ajiya, sai jefa ma'ajiyarsa a wurin. Wal qasiyati qulubuhum, da kuma waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe. Akwai waɗanda su ba munafukai ba ne ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ya zo ya fara kira a zo abu Allah, suna ganin su ne shugabanni a Qurayshawa.
Ashe su ma za su zo su zama mabiya kenan, su ana bin su, su za su zama mabiya, su juyo su ta kekashe suka ce ko gaskiya ce ba za mu ba. Ba wai ba su fahimci gaskiya ba ne, amma zuciyar ta kekashe ba za a bu ba. To shedan ya samu wurin ajiya ta biyu. An gane? Akwai waɗanda su ba wai kekashewar zuciya ba ce ba, kawai musulunci saboda ya zo a yi kar a yi, to zai hana su jin daɗi, to ba za su bu ba. Munafukai kuma waɗanda su suna da kafirci, suna da imani, suna ganin duk inda ta faɗi sha, su ma shaidan wurin ajiyar shaidan ne waɗannan. To sai kuma waɗanda suke ƙasatu qulubuhum. To waɗannan dukkanin su gaba ɗaya Allah ya ce ya sanya abin da shaidan yake jefawa a zukatan nasu don ya zama jarraba gare su. To wanda Allah ya taimake shi shine yansahullahu din, sai ya share masa wannan jarrabar. Wa inna Allaha, wa inna zalimina, haƙiƙa azzalimai su ne kafirai, lafi dalalin, lafi shiqaqin ba'idin, suna cikin wato saɓani mai nisa dangane da alƙur'ani. Wasu su ce ƙur'ani sihiri, wasu su ce ƙur'ani dabo ne, wasu su ce alƙur'ani ma annabin alƙur'anin kaza ne, su yaɓaɓa maganu. Dukkanin abin da suke faɗa sun yi nesa da yanda shi abin yake, haƙiƙar abin yake. Ƙur'ani ba sihiri ba ne, magana Allah ce. Annabi ba majanuni ba ne, ba wanda ya fi shi ma hankali. To suna nesa da abin da suke faɗa da yanda abin yake. Da fi shiƙaƙin ba'idin.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Wali alamar lazina utul ilma, kuma Allah na yin haka dan ya zama waɗanda aka ba su, wato waɗanda suke ma'abota ilimi, ma'abota ilimi na gaskiya, liya alama dan su san annahul haqqu min rabbika, cewa lalle alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka, fayuminu bihi, sai su imani da shi, fatukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu su sunkuya wa alqur'ani. Yanzu dai irin waɗanda suka yi musun zancen Allah daga manya-manyan waɗanda suke shugabanni daga baya suka zama shugabanni a musulunci, ai sun gane cewa lallai gaskiya ne alkur'ani. Amma da farko fa, kafin Allah ya share abin da yake cikin zuciyasansu na jifan shaidan ɗin fa, ai kaga sun ji jifan shaidan, daga baya kuma sun ji haske irin na Allah. To waɗannan ai sun ƙara tabbata, sai su ƙara sunkuya wa Allah akan zancensa, domin da Allah ya fahimtar da su irin zancensa da haskensa, ƙara sunkuya suka sake. Da Allah bai sa shaidan ya jefa tsari tsakanin bayi na wannan lokacin da alƙur'ani ba, kowa ya ji alƙur'ani sai ya sallama. Me dalili? Saboda ai ƙur'ani da ya sauka da yaransu ya sauka, kuma suna takama da yaran, sun san ilimbo duka na yaran, sun san hasken yaran, sun san irin ɗaukakar yaran da balagarsa da fasahar yaran gaba ɗaya. Sai ƙur'ani ya sauka da irin fasahar da ta ɗori akan fasahar da suka sani, da balaga da ta ɗori akan balagar da suka sani, da zaƙi na zance mai daɗi, mai raushi, mai laushi fiye da irin wanda suka saba ji. To ai da sai su ajiye ma zancen imani da gaibu, su ce to wannan ma ai ba gaibu ba ne, tunda gaskiya mun ji abin da ba za mu iya ba, mun ji abin da ya gagare mu, to mun sallama wa wannan. To ba dan shedan ya jefa wani abu ba, ai haka za a yi. To amma kaga waɗanda Allah ya taimaka su daga baya suka ji haka ɗin, suka ji irin garɗin alƙur'ani, suka ji irin hasken alƙur'ani, suka sallama wa alƙur'ani, sun tabbatar da annahu alhaqqu min rabbika, lalle alƙur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka. Dan haka sai zuciyarsu ta sun koya wa alƙur'ani ta yadda da shi. Wa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, lahadin ladina amanu ila siratin mustaqim. Wannan kuma ita ce ta game ma hukunci akan abu, wannan ba akan waɗancan ba, har da mutane wanda suka zo bayan wannan. Wato kowa ya sani Allah dai shine mai shiryar da waɗanda suka yi imani zuwa imanin, zuwa tafarki madaidaici. Wato in ba haka ba, in ba dan cewa su Allah bai nufe su da shirya ba, Ƙur'ani kaga na farko bayan duk fasahar da na faɗa ta Ƙur'ani wadda a kunnensu take, kun ji ɗaya? Ƙur'ani ya zo da maganar gaibu, abin da Aka yi a baya can, sun san annabi sanda aka yi ba a yi zamanin su ba ma. Annabi ya faɗa, ya ambata, kuma suke da masu tarihi da za su ce eh haka aka yi. Qur'ani ya zo da wannan. Kaji biyu. Abu na uku kuma ya ce to duk in ba ku yarda ba ya kuke so a yi, me kuke, duk abin da kuke so ku faɗa in muku ku gane wannan Qur'anin gaskiya ne. Annabi Muhammadu ya yi challenging ɗinsu. Mu'jiza kenan kuma. Allah bai taɓa rako wani annabi ba sai ya rako shi da mu'jiza wadda in an musu a ce to ya kuke so a yi, kusan ni ina tare da Allah da nake magana, duk yadda suka faɗa kuma haka za a yi. To duk waɗannan gaba ɗaya a ce an yi, kuma annabin duk ukun nan ya yi. Ga fasahar sun ji, gaibun an faɗa, mu'ujizar sun ganta, amma duka ba su yi ba. To kawai inna Allaha la hadil ladzina amanu, Allah ne kadai mai shiriya, yana shiryar da mu'minai zuwa tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka ka sani cewa duk wani abin da ya gagare, in ka ji zuciyarka ta lalace malam, kayi kayi taƙi, to maza maza shiga ɗaki, kulle, yi alwala, yi sallah, yi zikiri, yi kuka, yi sujada, cewa ya hadin lazina amanu ila siratin mustaqim ihdini. Ya wanda kai kake cewa kai ne mai shiryar da muminai zuwa tafarki mai da ce gani a shiryar da ni. Haka ya kamata. To
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Komin abin da Ƙur'ani ya zo da shi na mu'ujiza da wannan yanda ya gagara ɗin nan, Allah ya ce la yazalu allazina kafaru fi miryatin minhu, waɗanda suke kafirai ba za su gushe ba fi miryatin minhu, suna cikin jayayya da kokonto a cikin cewa alƙur'anin ba gaskiya ba ne ba, hatta ta tiyahu sa'atu, har sa'a ta zo musu. Wace sa'a? Tashin alƙiyama, eh sunanta kenan sa'a, ko kuwa lokacin mutuwa shi ma sunansa kenan, domin ai tashin alƙiyama shine mutuwarka. Duk wanda ya mutu karkamar qiyamatuhu, alƙiyama taka ta tashi, domin kana mutuwa duk wani abin da zai fara daga alƙiyama daga nan ta fara. Ka fara ganin waɗanda ka gani, ya ka gansu da suka zo, su baƙin da suka fara zuwan maka, to ya ka gansu, ka ji daɗin ganinsu, to daɗi zai wuce gaba. Daga sannan kuma sai maraba maraba, sai sannu da zuwa, sai ungo sai ungo, har cikin kabarinka sai jin daɗi. Alƙiyama ka ta fara, baka ji daɗi ba, to abin ya wuce shi ma, Allah ya kiyashe mu. To da haka hatta ta tiyahumu sa'atu bagatatan, ita kuma sa'a ɗin nan tana zuwa bagatatan ne, ba shiri, haka take zuwa. Mara lafiyan da yake tabbatar da zai mutu kaɗan ne, amma kowane buri yake shi za da kace Allah ya sauke, inda yana da iko zai ce amin, saboda yana burin ya tashi ɗin. Amma kai tsaye shi kenan sai ta zo. Bare kuma ma in ka ƙirga da mutuwar da ake yi wadda har ake zaton za a mutu, abu ya kai gaya mutum shi ma ya sallama, da wadda ake yi ba a zaci za a mutu ba, wace tafi yawa? Kashi 3/4 wannan ce wadda ba a zaci za a mutu ba, ita ake yi, ita ce 3/4, ɗaya ce kashi ɗaya. Domin rashin lafiyoyi da ake yi da yawa, rashin lafiyoyi da ake yi ana zaton tashi sai a mutu kuma, to wannan kaga ita ma tana ciki. To sannan ka kaddara mu hadarin mota, waye shiga mota ya san in ya tafi zai mutu. Haɗarurruka abubuwa daban-daban ga su nan, dukkaninsu ba shiri ake ba. To kuma duk ma a aje wannan irin mutuwar da ake yawan yi yanzu. Mutum yana tafiya ya mutu, ya zauna gida an yi sallama ya shiga gida bai fito ba, ɗan abu ɗan kaɗan yanzu an ce kaza ya faru, ciwon ciki ya mutu, an zo haihuwa an mutu, duk ba wanda yake zato, duk baka tatanne wannan. To don haka bawa ya shiri kowane lokaci, lokacinsa ne kawai, shi ne kuɓuta kawai. Kowane lokaci ka kaddara za ka yi farin ciki idan ka tafi a wannan lokacin. To kaga ko in dai haka kake so, sai ka tabbata da yanda zai zama cewa hakan daidai ne a wurin Allah. Wa hum aw yatiyahum azabu yawmin aqimin.
الملك نعم.
Ko kuma azaba ta rana fakarara ta zo musu, ko dai ba za su daina yin sabo ba, ko suna ba su daina wannan shirka ba, hatta ta tiyahumus sa'atu, ba za su kasance masu daina shakka alqur'ani ko shakkar annabin alqur'ani ba har ranar da tashin alkiyama su za ta zo, mutuwarsu, ko kuma lokacin da wata rana bakararar rana. Me ake cewa bakarara? In aka ce mace bakarara, wadda ba ta haihuwa kenan, ita ce bakarara wadda ba ta haihuwa. To sai aka aro wannan sunan da aka san shi daga haka, sai aka sa wa ranar alkiyama sunanta kenan, ita ma bakararar rana kenan. Yanzu yau idan Allah ya kai mu gobe, to yau ta haifi gobe. Idan gobe muka zo jibi, to jibi ta haifi wannan, gata ta haifi waccan. To duk waɗannan ba bakararru ba ne, amma ita alkiyama ba ta ƙara haihuwa ba. Shi za aka sa mata bakarara. Daga ranar alkiyama sai wace ranar? To ba haihu, ba ta haihuwa ba, ki ta zama bakarara kenan, kamar wanda wancan matar da ba ta haihuwa. To ta haka waɗannan mutanen so suke yi sai wannan ranar ta zo sannan su yi imani da alkur'ani ko da annabi Muhammadu, lokaci ya ƙure kenan kuma. To
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Sai Allah ya shiga mana bayanin ya wannan ranar take, sai Allah ya fara magana da akan kansa. Ice almulku yawma izin, kaga mulki a wannan rana da muke ce muku bakarara ce, lillahi, ga shi na mai maganan ne, shi ne Allah kenan, shi kaɗai. To a yanzu mulkin waye muke ciki? Nasa ne. To mai yasa aka keɓance cewa wancan lokacin rannan ne mulkin nasa yake faɗa? Eh, saboda a ranar a nan duniya ya ce kul Allahumma tutil mulka man tasha, ya ara wa wasu mulki, shi da kansa ya ara musu mulki, nasa ne, amma ya ara musu a ina? Amma a nan duniya ya ba wa mulki ga wanda ya so. Duk wanda ya so sai a ce kai sarkin kaza ne, wannan sarkin kaza ne, wannan sarkin kaza ne. In an zauna dole haka za a ce yalla bai sarki. To aro aka bashi a ina ne? A nan. To a rannan fa, waccan ranar fa, lillahi, an ƙwace aran. Shi ya so a ce a nan a ce ranka ya daɗe, shi da kansa, eh, shi ba zai karɓa ba, saboda almulku lillahi, mai mulkin ya karɓi mulkin, tasarrufi yanda yake so a rannan haka za a yi, ba kuma mai amsa shi wani ne in ba shi ba. Shi yasa ma sai ya yi shela tukun, idan akwai mai jin motsin wani abu, limanil mulkul yauma, to yau waye mai mulkin yau? To ai an sawon ma a ce shi ne ta gagara, sai dai ya ansa wa kansa ya ce lillahi alwahidul qahhar. To shi yasa to tunda mulkinsa ne, ya hukumu bainahum, ashe ba mai hukunci kuma sai shi, tunda mulki nasa to hukunci ma nasa, ba wanda zai hukunci a bayi a wannan ranar sai shi Allah kenan. To ya hukuncin yake? Ya za a yi hukuncin? Fallazina amanu, waɗanda suke muminai, hukuncin da za a yi musu, Allah ya ce wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na gari, fi jannatin na'im. Kawai nan ku muminai ne, fi jannatin na'im, ku tafi aljanna kawai, aljannan ni'ima. Sai sauran ka ja ne?
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Sai ɗaya ɓangaren, dama dai ɓangarori biyu ne, ko a nan ma hakan muke ai. A nan ma daga na daidai sai wanda ba daidai ba, ko daga wanda yake na Allah sai na wani Allah kuma, ko ba haka ba? To can ma ɗin hakan take. To waɗanda suke na Allah tabbatattu masana Allah, Allah ya ce kawai fi jannatin na'im, ku tafi aljanna, haka ne hukunci. Saura ɗaya hukunci, saura waɗansu ɗaya mutanen. Allah ya ce wallazina kafaru, amma waɗanda suke kafirai, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, fa ulaika, su waɗannan hukuncin da za a yi musu sai a ce lahum azabun muhinun, su azaba ta wulakanci ita za su haɗu da ita, su kuma su yi can. Allah ya kiyashe mu.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم وإن الله لهو خير الرازقين.
To, wallazina hajaru, wannan aya da muka ji a gaba a baya fa, kullum ka ringa ɗaukar aya, kar ka ɗauka ana cewa wallazina kafaru ko can wallazina amanu. A'a, ka ɗauka dukkan aya da kai ake. Me yasa Allah ya dawwamar da wannan labari ya zo har gare mu, har muke ji? Menene fa'idan mu da jin wannan labari? Mun ji Allah zai hukunci, ya ce can fi jannatin na'im, ya ce nan kuma lahum azabun muhin. To kalli kanka tun a yanzu, ina za ka shiga, ina ka zaɓi ka shiga. In ka zaɓi ka shiga waɗanda kake so a ce musu fi jannatin na'im, to ɗau hanya a bayyana take. Idan kuma ka zaɓi wancan ɓangaren, ita ma a bayyana take. Allah ya kiyashe mu. Allah ce wallazina hajaru fi sabilillahi, haƙiƙa waɗanda suka yi hijira, suka bar gidajensu, suka bar ƴan uwansu, suka bar dukiyarsu, dukan suka yi wannan fi sabilillahi dan girman zatin Allah. Summa qutilu, sannan kuma bayan haka sai aka kashe su a jihadi fi sabilillahi din, aw matu, ko kuma suka mutu. Mutuwa daban, a kashe ka daban. Mutuwa shine ka mutu ba a taɓa biniya ginin jikinka ba, abin da ya taɓu, to ka mutu. Kashe ka kuwa a taɓa wani abu na jikinka sannan kuma ranka ya fita. Amma shi mutuwa ranka ya fita ba tare da an taɓa biniya ta jikinka ba, ko shaƙi ka aka yi an taɓa wata jijiya binyar jikinka, to wannan an kashe ka. Amma haka kawai ka kwanta ta ka mutu, ranka ya fita, to ka mutu. To shi sa Allah ce waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi summa qutilu, sai suka fita yaƙi fi sabilillahi, aka rusa ginin jikinsu, ransu ya fita, aw matu, ko suna gidansu ma suka mutu. Me Allah zai musu? Allah ce la yarzuqannahumullahu, wallahi Allah sai da ya rantsuwa, ya ce wallahi sai Allah ya azurta su. To arzikin ba irin na kowa ba, rizqan hasana, arziki hasana. To kun ji, mun ji arziki karimi, karimin arziki mun ce shine wanda ba zai kare ba. To wanne ne kuma arziki hasanan, kyakkyawan arziki? Kyakkyawan arziki, ka san kyakkyawan arziki? Babu shi a duniya wallahi. Wallahi babu shi a duniya. Ka ji hannun rantsi. Allah ya ne. Ba wani mai arziki da yake rizikan hasanan a duniya, babu shi. Me yasa na faɗa haka? Kyakkyawan arziki shine wanda bai taɓa ɓata wa mai shi rai ba. Eh? Za ka samu wani arzikin da dukiyar bata ɓata masa rai ba? Babu shi. A cikin arzikin ya taru, ya taru, ya taru, wani abu zai faru kawai sai ranka ya ɓaci dalilin kuma dukiyar. To bai zama hasanan ba, duk ran da ya ɓata rai ai bai zama hasani ba. Ai hasani total malam ba ɓacin rai sai jin daɗi. Shine hasani. To sha'anin arzikin duniya ko ba haka yake ba. Kafin ka neme shi ya ɓata ma rai. Kafin ka samu ranka sai ya ɓaci. In ka samu ba zai fasa ɓaci ran ba. Sai dai kuma gara ka samu ya ɓata ran ko? Eh, gara ka samu ya ɓata ran da kuma ɓacin ran rashinsa. To amma dai sai ya ɓata ran. To amma rizikan hasanan shine arzikin da kullum bai wucewa ga mai shi sai ya faranta masa. To arzikin wannan sai dai a aljanna. Ba ɓacin rai a aljanna. To ai jin daɗin ne kawai, arzikin ne za a yi ta ci, a yi ta ci, a yi ta sha, kuma farin cikin ka na yau ya fi na jiya, na gobe fa ya fi na yau, na gata fa zuwa yaushe, zuwa oho. To ai ba iyaka. To amma haka za a yi ta tarakin cikin farin cikin, abinda ka jiya jiya ba zai daidaita na yau ba. An gane? Baka ji ba inda za ka ɗau hoton wannan a cikin abubuwan ci da ake kawo wa 'yan aljanna, in sun ci wannan sai su ji ɗanɗanansa kamar irin na wancan, amma daɗin ba iri ɗaya ba. Sai in suka sake ci, in an sake kawo musu wannan, sai sun ji daɗinsa ba irin na jiya ba ne. To ai haka abin yake. Utubihi mutashabiha. Sun ga kamar iri ɗaya ne, amma daɗin ba iri ɗaya ba ne. An gane? Malam ka tafi kawai.
Kuma jiya mun ji abin da duk ya fi wannan daɗi ba, shine bayyanar Allah. Shi kuma duk wannan abin da kuke ji wallahi ya fi shi daɗi. Ai na ce ko dan ganin kwakwaf. Eh to ai haka wannan, to wanda bai ganuwa, wanda bai kaifantuwa, wanda bai misaltuwa, amma ya yaye hijabi ya ce gani. Ai dan ko ka kai shi ma ya yake, ai da daɗi wannan. To bare kuma akwai daɗin ma, ba wannan ba, akwai daɗin ma. Allah, Allah ka kai mu. Masana Allah, mutanen Allah na gari, burinsu da burkinsu duk ya wuce wancan jin daɗi madiyi wannan. Nan ne burkinsu, nan ne maburkansu. To fa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, lahuwa khairur raziqina. Allah shine fiyayyen mai azurtawa. To me ashe akwai wasu masu azurtawa kenan, shi dai ya fi su ko? To kamar yadda can Allah ya ara mulki, haka ya Allah ya ara wa wasu su azurta wasu. Shi yasa ya ce khairur raziqina. To duk wani mai azurtawa kuma Allah ya fiyayyen shi ne, domin shi mai arzikawar zai yi daga wani abin da aka azurta shi ne shi ma. Shi ko Allah fa, shi Allah creator ne mala, ba developer ba. Shi Allah daga babu yake yi, ba daga 10,000 ya ce to ya ƙara ma 20 ba. Jarinka sai kana da jari sannan ya ƙaru ya zama kaza ya zama kaza, wannan developing kenan. Amma shi Allah baka da kodari yau kuma ya ce ya baka, kaga ƙaga yake shi. To shi yasa masu nema, masu ganin babu babu ko kuma jarinsu zai kare, dogara ga ubangijin jari, sai ya ƙare ma ya baka wanda bai baka a baya ba. Ha? Ai dogaro ga Allah malam shi ne magani kawai. Wallahi duk abin da kake jin kunji kunji wallahi ba tsaya da kyau ba ne ba. Amma shi Allah daga babu yake yi, ba da akwai ba. Kanka ga jarinka yayi ƙasa ko ka sai da kaka ba komai, in dai akan daidai kake ci gaba. Za ku haɗu. Da mu je.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Waɗannan waɗanda Allah yake cewa la yarzuqannahumullahu rizqan hasanan, lallai Allah ya lallaita wa kansa, shi ya wajabta wa kansa, ya ce lalle sai na azurta su arziki kyakkyawa. Bayan wannan Allah ya ce wallahi sai Ubangiji ya shigar da su mudkhalan ko madkhalan, mashiga ko shiga, yardaunahu, da za su ji sun yadda. Wannan ma wata magana ce a kunshe. Yardaunahu, ai ka san yanzu a nan, a yanda duk muke nan da kuma yanda muke a bambance a wajen ɗaukaka, wani ya fi wani, wani ya fi wani, ko arziki ko isa. To idan wani ya shiga wani wuri da ya ba shi ƙaye, idan wani ya zo ya shiga sai ya ga akwai ya yi ƙaye amma nan ne bai yi ba, kaga bai yadda ba kenan shi. To in wani ya shigo ma, in aka gyara wannan abin da bai yi ba, shi kuma in ya shigo wani wurin zai ga bai yi ba a ɓangare kaza. To haka abin zai ta tafiya gwargwadon girmanka, gwargwadon ka ga abin da bai maka ba, a cire a sa wanda ya fi shi. To Allah ya ce wallahi sai na shigar da bayina wurin da kowa sai ya yi masa, yardaunahu, kowa sai ya ji ba shi da gaba da wannan ya yi. To kai ka san kuma, ka san da wani ne ya faɗi wannan ba Allah ba, sai ka zaci to zai ga kamar yayin ne dai. Dan wani sai ya shirya abin ya zaci kowa ya zo zai ga yayin, amma sai an zo a gaba yin ba. Amma Allah ne yake wannan maganar, kai ka san sai yayin wallahi sai ya maka yardaunahu wa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, la'alimun, masani ne ga niyyar bayi, kuma zai aje su a matsayin niyyar su da ikhlasin su da fuskantar su gare shi, a matsayin da yake irin nasu a wurinsa, gwargwadon yadda Allah yake a wurinka, to ai kai ma haka kake a wurinsa. Wanda yake so ya sanya yake a wajen Allah, to shi ya duba ya ga ya Allah yake a wurinsa. Ai ma'aunin mai sauƙi ne fa. So kake ka sanya kake a wurin Allah, to duba zuciyarka, shi ya Allah yake a wurinka. Shine ma'auni. Allah yana da girma, Allah abun so ne, haka kake kai ma a wurinsa. An gane? Akwai sassauci, to can ma hakan kake. Allah ya kiyashe mu. Wa inna Allah la alimun, hakika Ubangiji masani ne, halimun, kuma Allah mai haƙuri ne.
Yana da iko ya share bayi saboda ba su yi masa ba, sun saba masa, amma mai haƙuri ne, ya jirkinta musu ko sa tuba ko sun dawo gare shi.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Zalika ai zalika allazi qasasnahu alayka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ka ji kissan nan da muke gaya maka ya annabin Allah. Wannan fa labari duka mubasharatan kai tsaye Allah magana yake da annabinsa. Yace wannan abin da muke kissanta maka ya annabin Allah, wa man Aqaba, wanda abin da muke gaya maka haka yake. To wannan magana ta aje. Sannan sai Allah ya fara wata magana, sai ya ce wa man Aqaba, wanda yayi sakamako daga cikin muminai, bi misli ma uqiba bihi, da misalin abin da aka zo masa da shi na uquba, an zalunce shi sai ya mai da martani daidai gwargwadon irin zaluncin da aka yi masa, sun mabugiya alaihi, sannan ma bare ma an zalunce shi, an ƙara an yi masa wani abu, bayan an yi aka sake ƙara yi masa wani abu, to la yansurannahu Allah. Allah ya ce wallahi sai na taimaki wannan bawan. Duk wanda aka zalunce shi sai ya rama, sai aka sake zaluntarsa, ya ce to Allah zan taimake shi. Wannan ayar an ce ta sauka imma sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zalunce su suna cikin Makka da matsa musu da kyararsu ɗaya, aka sake zaluntarsu da fitar da su daga cikin Makka zuwa wani gari daban inda ba nasu ba. Biyu, Allah ya ce to wallahi sai na taimake su, ya ko taimake su, ya sa sun danno sun dawo sun zo sun ci Makkan gaba ɗaya. Kaga Allah ya rantse kuma ya cika. Wasu suka ce a wannan aya ta sauka ne akan yaƙi da Annabi ya yi na ture, ya tura wasu sahabbansa za su tafi yaƙi. Can sai mushrikai suka haɗu da su, sai suka ce yawwa, ai sahabban Annabi musulmi Allah ya hana su su yaƙi a cikin wata mai alfarma, a sannan ku Almuharram saura kwana 2 ya mutu. To kawai mu afka musu, tunda su ba za su yaƙi ba, ko mun afka musu sai mu giggille su mu kashe su kawai, tunda ubangijinsu ya hana, sun san kuma sahabbai da bin magana. To shikenan sai suka taso musu. To a shirye suka ma da suka taso musu sai suka ringa haɗa su cewa ku bari dan Allah, da ai su ma kafirin ba ya san Allah ba, ku bari kar ku yaƙe mu. Sai suka ga sun danno su, sai suka ba maka su ma sai suka zara takobi. To ai an fara zalunta su, har an fara sassarar su. To Allah ya ce to sai suka Aqaba bi misli ma uqiba bihi, sai sahabban suke jin ba daɗi suna yin wani abin da Allah ya hana su. Allah ya ce a ba ku da komai, wanda duk ya mai da martani akan abin da an zalunce shi ne sai ma na taimake shi. To hakan ko aka yi, waɗannan sahabban sai da suka giggilla duk waɗannan mushrikan gaba ɗaya. Me yasa Allah ya ce inna Allah la afuwun gafur? Allah mai afuwa ne, ko ya ce ka a yin, in dalili ya sa ko sai ya sake ka ya ce yi, kamar yadda aka yi anan ɗin. Eh, gafurun mai gafara ne.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Zalika ai wannan nasarar da na bawa wanda aka zalunta, duk wanda aka zalunta Allah ya ce sai na bashi nasara akan wanda ya zalunce shi. To wannan nasarar ya ta tabbata ne bi annallaha, da kasancewa Ubangiji mai iko ne akan haka. Kana so ka gane alamar mai iko ne, to yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil laili, shine yake shigar da dare a cikin rana, rana a cikin dare. Waye ya ga sanda daren yake shigar rana ko rana ke shigan daren? Ikonsa ne. To shine yake yin wannan. In baka san me wannan ba, ga mai aikin nan. Wa annan laha, kuma haƙiƙa cewa Ubangiji huwal Aliyul kabir ko? A'a, to na kawo da wa annan laha sami'un basirun, kuma haƙiƙa Ubangiji sami'un ne, mai ji ne shi, yana jin halin bawansa kowane lokaci, da dare ko da rana, a gida ko a waje, kai kaɗai ko cikin jama'a, kira Allah yana jin ka. Sami'u ne shi. Alimun, Kuma Ubangiji basirun, kuma Ubangiji mai gani ne, yana gani. To wannan fa lallai kashedi ne ga cewa duk abin da za ka yi, ko wanda za a ji ko wanda za a gani, to ka san ana ganin ka ana jin ka, kiyayi mai gani da mai ji, kuma ka ƙara da wanda baya mantuwa. Ai ka san wani yakan gani yakan ji, amma ɗau lokaci sai ya manta. A'a, wa ma kana rabbuka, shi baya mantuwa. To sai ka kiyaye shi, kada ka yi abin da zai gani wanda ba daidai ba, kuma kada ka yi abin da zai ji wanda ba daidai ba. To in haka ne kuma, kamar yadda yake gargaɗi, ashe kuma albishir ne. Duk wanda ya yi abin da ka san an gani mai kyau, to ka san an gani. Duk wanda ya yi abu wanda yake kyakkyawa, ka san an ji. To ashe kuma shi ma tunda baya mantuwa, shi ma za a aje maka shi. To
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allahu akbar. Ma ta jin dai allura ta tauhidi. Zai yi wani yana gani yana ji a yau, a gobe, a jibi, yana gani duka yana ji, a wata ɗaya, a shekara ɗaya, a shekara 100, yana gani yana ji, rannan sai babu shi. Kaga ba ganin ba jin. To a'a, zalika jananka bi anna Allaha huwal haqqu, dan shi Ubangiji haqqu, shi matabbaci ne, tabbataccen sarki ne, allazi la masila lahu wala sharika lahu, yugayyiru wala yugayyiru wala yatagayyaru. Allah kenan. Shi tabbataccen sarki ne, yana nan jiya, yana nan yau, har abada yana nan. Kuma shi yake canjawa, shi ko baya canjuwa. Duk abin da kaga ya canja, shi ya canja shi. Shi fa shi yana nan yanda yake. Shine haƙƙo kenan, asabitu. Ba za ka ce jiya Allah arraziku ne, yau kuma ba arraziku ba, yau ma arraziku ne. Jiya Allah kaza ne, to yau ma haka, kullum ma haka, baya canja. Siffofinsa tabbatattu ne, kadimai ne, kuwa ba za su daina aiki ba. Shine haƙƙo, ba mai wannan sai shi. Kowa sai ya canja, kowaye duk yanda yake. Tun a duniya ma za ka ga canjin wani. Tun a duniya yana da shi zai dawo bai da shi. Kana da lafiya za ka dawo baka da lafiya. Kana da ƙarfi ka dawo baka da ƙarfi. Sai ka canja kowaye kai. Amma huwal haqqu, shi huwal al-haqqu la yatagayyaru, shi ba zai canja ba, sai dai shi ya canjar. Wa anna Allaha, kuma haƙiƙa Ubangiji, huwal Aliyu, shine al-aliyu, sarki maɗaukaki, alkabiru, sarki mai girma. Yaya ku kuke bauta wa wani abin da bai da wannan sifar, in ba jahilci ba, masu bautar gunki? Ko ka kai mai tawakkali, dan me kake tawakkali ga wanda ba mai irin wannan sifar ba? Wa anna ma yad'una, ko wa anna ma tad'una min dunihi huwal batilu, abin da ku kuke bautawa ba Allah ba, ai shi gusashe ne, shi ku Allah tabbatacce ne, kuma Allah al'aliyu ne, alkabiru ne. To yaya ba za ku kalli wannan sifofin nasa ba ku bauta masa, bayan shi abin da kuke bauta bai da irin wannan sifar? Gunki yanzu ya lalace, sai ka canja sabo. To Allah kuma haka yake shi. To yaya ba za ku kalli wannan sifar ba ku bauta masa, sai ku tsaya kuna bautawa abin da yake gusashe? To kai mai tawakkali ma haka, ya za ka yi tawakkali ga wanda yake canjawa? Ba za ka yi tawakkali da wanda yake da ƙa'imammiyar sifa ba? Kun bar wannan ku kama wani abu daban, ba kyau. To
ألم تر أن الله
to alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin maliki yawmiddin iyyaka nasta'in. Allahumma ya subhanallah, subhanallah, subhanallah. Akwai ƴan uwanmu wasu waɗanda aka suka faɗa hannun waɗansu mutane. Ubangiji Allah ya fito da su, Allah ya mana maganin dukkan waɗannan abubuwan da suke faruwa da ikonsa da ƙudurarsu ba don halinmu ba. Alhamdulillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musuluncin nan wato a Sheikh Dr. Nasiru Abubakar Goron Dutse Kano kenan aka saurara a yayin da ya kawo mana ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma a na rana na shida kenan a cikin watan azumin Ramadana mai albarka a wannan shekara ta 2022, tare da fatan Allah ya saka wa Sheikh Dr. Nasiru Abubakar Goron Dutse da alkhairi da wannan namijin ƙoƙari da yake yi don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da shehi ya karantar da mu a daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma da muka ji tafsirin su yanzu. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.